Salamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau ina so in nuna muku yadda za ku ƙara girman rubutun wayarku. Misali, za ku ga rubutun wayarku ‘yan ƙanana, wani za ka ga bai da dama, ba shi da ƙarfin ido, sakamakon haka zai ta fama. To amma zan nuna muku yadda za ku ƙara mai girma, ku riƙa ganin shi garau ba tare da kun samu matsala ba. Amma ina tunatar da ku ga cewa da Allah, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha, ko ka manta ba kai mana subscribe ba, to da Allah ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, sai ku zaɓi all. Shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo a sanar da ku. Idan bidiyon ya burge ku kuma, da Allah ku danna mana like, sannan ku yi mana share, ku tura ma abokanku a social media. Idan kuna da ƙarin bayani ko tambaya, to sai ku yi mana comment, insha Allahu za mu ba ku amsa. Abin da nake so in nuna muku shine, akwai wasu lokutan za ka ga cewa kana so ka ga me ya rubutunka, rubutun da kake a wayanka sun yi ƙanana da yawa, ko kuma icon ɗin da suke kan wayarka rubutun ya yi ƙanana, kafin ka gano yadda za ka yi sai ka yi ta fama da shi. To musamman saboda masu matsalan ido, shi ya sanya na ga ya dace in nuna muku yadda ake saisaita wannan abun. Akwai saite-saite da yawa a waya wanda cewa ba kowa ya san da su ba. Mafi akasarin mutane suna da riƙe waya ne kawai su yi amfani da shi kai tsaye. Kai tsaye za su yi amfani da shi ba tare da sun san akwai saite-saite da ya kamata su saita ba. Kuma suna samun matsala, amma ba su san ta yaya za su yi wannan ba, ko kuma ba su san cewa ana hakan ba. To abin da za ku yi shine, farko idan kana so ka canza wannan abun, abin da za ka yi da farko, za ka zo ka shiga cikin setting ɗin wayanka. Misali, za ka shiga cikin setting ɗin wayanka. Idan ka shiga cikin setting ɗin wayanka, ya danganta ga kalar wayar da kake amfani da shi. Abin da za ka yi kawai, sai ka zo ka shiga cikin display. Kun gani display cikin setting, sai ka nemi ina display yake. To kun ga abin da nake so in nuna muku. Wannan shine font size. Font size, ka gani? To ku lura da waɗannan rubutun na sama guda biyu. Kun ga yanzu gashi nan, mafi akasari kun ga yadda ya koma ƙanana? Kun lura da su? Kun ga normal a haka yake zuwa a kowace waya. Za ku ga cewa ku lura da rubutun waɗannan icon ɗin. Kun ga yadda suke? To normal ba a haka yanda a normal kenan yanda yake. Bari ku gani in canza shi. Kun gani yanda za ku bi sai ku canja shi, sai ku zo ku wannan ɗin shi. Za ku iya sa shi large. To kun ga wannan, ku lura da wannan, kun ga ya ƙara girma. Sannan kuma za ku iya sa shi a nan babba gaba ɗaya. To kun ga yanda rubutu yake. To insha Allahu za ku ga cewa ba ku da matsala ta yanda za ku kun ga yanda rubutun icon ɗin ya fito sosai sosai, za ku iya karanta shi ba tare da an samu matsala ba. Ta haka ne za ku canza, za ku ƙara girman rubutun wayanku gaba ɗaya. Saboda haka idan wannan bidiyon ya burge ku, ku danna mana like, ku mana share, ku tura ma abokanku a social media. Idan kuma ka manta baka mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, wanda shi zai bada dama da zarar na ɗora bidiyo a sanar da ku. Inda wani ƙarin bayani ko tambaya to.